Waɗanda suka ci gajiyar tallafin da suka haɗa da mata da matasa sun karɓi kekunan ɗinki, injimukan niƙa, babura, tallafin kuɗi na ₦50,000, buhuhunan shinkafa da kuma shigar da marasa galihu mutum 100 cikin shirin inshorar lafiya na jiha na tsawon shekara ɗaya domin samun ayyukan kiwon lafiya kyauta. Jami'in kula da shirin, Kabiru Musa, wanda ya yi jawabi a madadin wanda ya shirya shirin, ya bayyana muhimmancin shirin wajen ƙarfafawa al'ummar yankin da kuma inganta dogaro da kai.
Duk abin da ya kama a yi maka daga bakin ciwon da zai ci 1,000 har zuwa dubu ko ɗari nawa ne, in dai kana da wannan katin take ce ma insha Allahu za ka samu wannan abubuwan duka kyauta.
Ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Suru da Bagudo a majalisar tarayya, Bello Kaoje, wanda ya samu wakilci a wajen taron, ya yaba wa sarkin samarin Rafin Atiku, Ibrahim Talba, bisa wannan ƙoƙarin, sannan ya buƙaci sauran masu hannu da shuni da su yi koyi da wannan mataki.
Abubuwan da ka ɗauko, Allah shi baka ikon ci gaba da abun nan da ka ɗora.
Sauran masu ruwa da tsaki sun bayyana shirin a matsayin abin yabawa, inda suka shawarci waɗanda suka ci gajiyar shirin da su yi amfani da kayayyakin da aka ba su yadda ya kamata, ba wai su sayar da su ba.
Abin da duka sayar, kuɗin da ka samu ba wanda da za su ma ba, ka koma shiga cikin wani halin yanayi. Amma taro da kuma da za ka samu, kana samun abin da za ka ci da kai da iyalinka, to abin ya fi ɗorewa.
In Allah ya ɗaukaka mutum, ya yi mai wata hanya da yake samun taro sisi, yana da kyau ya waiwayo al'umma wayanda Allah ya sa suna da ƙaranci na samun ruhin asiri na duniya.
Wasu da suka ci gajiyar tallafin sun nuna godiyarsu, inda suka bayyana shi a matsayin wanda ya dace.
Na yi godiya ga Ibrahim, Ubangiji Allah sarkin sarauta shi ƙara mai buɗi 100%, Allah ya ji kan mahaifa.
Mutane irin shi in ana yin haka, gaskiya za a samu wadata sosai.
Muhimman abubuwan da aka gudanar a wajen taron sun haɗa da gabatar da kayayyakin tallafi ga waɗanda suka amfana da kuma tallafin kuɗi naira miliyan 2 da atamfofi guda 50 daga gidauniyar Jagaban Gwandu domin tallafawa shirin. Daga birnin Kebbi, Hassana Abubakar Koko, labarun NTA.